Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Tawagar gwamnatin tarayyar Najeriya ta ci gaba da zaman makoki yayin da aka shiga kwana 3 da rasuwar marigayi tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Shugaban kamfanin Dangote Alhaji Aliko Dangote na shirin karyar da farashin gas ɗin girki a Najeriya. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun hallaka manoma 27 a jihar Filato yayin da 'yan sanda suka hallaka 'yan bindiga shida tare da kama guda bakwai a jihar Delta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau muna Laraba 21 ga watan Almuharram shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 16 ga watan Yuli na shekarar 2025 miladiyya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Tawagar gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ta koka wato ta koma zaman makoki a Daura bayan da aka yi jana'izar marigayi Muhammadu Buhari, tsohon shugaban Najeriya, a jiya Talata. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ne ya aike da tawagar tun da farko domin rakiyar gawar marigayin daga birnin London zuwa Najeriya. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ne ya karɓi gawar a jiya Talata a Katsina, daga bisani kuma suka wuce Daura inda aka yi masa jana'iza. Bayan kammala jana'izar ne kuma tawagar ta zauna domin makokin rashin da aka yi. Shugaba Buhari ya rasu ranar Lahadi a asibitin London bayan jinya da ya yi. Kwana 3 kenan da rasuwar marigayin, wanda ake ci gaba da karɓar ta'aziyya a gidansa. Kafin rasuwarsa ya mulki Najeriya lokacin yana soja, inda ya sake mulkar ta tsawon shekaru 8 daga shekarar 2015 zuwa 23 a mulkin farar hula. Jama'a da dama na alhinin rashin sa wanda aka samu baƙi daga ƙasashen ƙetare. Shugaban rukunin kamfanonin Dangote, Alhaji Aliko Dangote, na shirin karyar da farashin gas ɗin girki a Najeriya. Dangote ya bayyana shirinsa tare da shan alwashin karyar da farashin. Daga cikin matakan da ya ɗauka akwai yunƙurin sayar da gas ɗin girkin kai tsaye ga mabuƙata sanadin rashin saukar farashinsa bayan rarrabawa ga masu siyar da shi. Sai dai 'yan kasuwar sun koka tare da ƙin amincewa da tsarin. Dangote ya nuna damuwa kan yadda farashin gas ɗin girkin ya ƙi sauka har zuwa yanzu, duk kuwa da cewar akwai mutane da ke son dogara da shi wajen girki a Najeriya. Da yake bayani yayin rangadi da ya yi a wato da ya yi da baƙi na cikin gida da ƙetare a matatarsa da ke Legas, ya ce matatar na samar da iskar gas tan 22,000 da ake rabawa a sassan Najeriya. Dangote ya yi gargaɗin kan cewar matuƙar rarraba gas ɗin girkin da yake yi bai saukar da farashinsa ba kai tsaye, zai fara siyarwa da ɗaiɗaikun mabuƙata domin sauƙaƙawa mabuƙatan da ke amfani da shi a ƙasar. Rundunar 'yan sanda a jihar Delta ta samu nasarar hallaka wasu da ake zargi masu garkuwa ne su shida. Sannan sun kama wasu mutane bakwai daga ciki a sassa daban-daban na jihar. An kama su a maɓoyarsu da ke Ogwashi zuwa Oku da ke ƙaramar hukumar Oshimili ta Arewa.
Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, Bright Edafe, ya ce a ranar 12 ga watan Yuli da muke ciki suka kama waɗanda ake zargin. Sannan an kama wani Sunusi Abdullahi da kuɗi naira miliyan 5 da ake zargi na fansa ne wanda suka karɓa daga 'yan uwan waɗanda suka yi garkuwa. Sannan an kama mutane huɗu da wato a Oko da ke Asaba, babban birnin jihar. A binciken da suka yi sun gano waɗanda aka kama na da hannu a wani aikin garkuwa da aka yi a sassan jihar da kuma yin garkuwa da wata mace a ranar 9 ga watan Yuli da muke ciki. Zuwa yanzu dai 'yan sanda na ci gaba da bincike kan waɗanda aka kama. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku a kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, Instagram Matashiya TV. Kuna damar bayyana ra'ayoyinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta ce ta kammala manyan ayyuka guda 420 da suka haɗa da tituna da gadoji. A cewar ta, waɗanda ba a ƙarasa ba ana gab da kammalawa cikin ƙanƙanin lokaci. Shugaban kwamitin kula da ayyuka na Majalisar Dattawa, Sanata Barinada Figi ne ya bayyana haka a wajen wani taro na injiniyoyi da aka yi a Abuja. Figi, wanda Ashley Menikan ya wakilta, ya ce cikin shekaru 2 na Shugaba Bola Ahmed Tinubu an kammala ayyukan da suka kai 420, daga ciki kuwa akwai tituna, gadoji da gine-gine. Sanatan ya koka kan yadda ake samun rushewar gine-gine, lalacewar tituna, wanda hakan ke da nasaba da rashin ƙwarewar wasu injiniyoyin. Ya ce hatsarin da ke faruwa na rushewar gine-gine ba iya asarar rayuka da dukiya ke yi ba, har da ɓata ƙimar injiniyoyi a idon duniya. A gefe guda kuwa, sanatan ya wato Sanata Figi ya yaba wa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu bisa ayyukan da ya samar, musamman ƙarƙashin shirin nan na sabunta fata. An gudanar da taron a Abuja jiya Talata, wanda manyan injiniyoyi suka halarta. Aƙalla manoma 27 Aka hallaka a wani sabon hari da 'yan bindiga suka kai a jihar Plateau. An hallaka 'yan bindiga, wato an hallaka manoman ne a ƙaramar hukumar Riyom ta jihar. Husna Ahmad na da cigaban labarin.
Aƙalla manoma 27 ne suka rasa rayukansu a wani 'yan bindiga da suka kai musu a ƙaramar hukumar Riyom ta jihar Filato. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan bindigan sun kuma jikkata mutane da dama, yayin da aka kai su zuwa asibitin koyarwa na jami'ar Jos da asibitin Filato da wasu asibitocin na jihar. Shugaban ƙungiyar Berom Youth Moulder Association, Dalyop Solomon, ya tabbatarwa da manema labarai faruwar lamarin a garin Jos. A cewarsa 'yan bindigan sun farwa al'ummar ne da misalin ƙarfe 5:30 na safiyar Litinin, inda da zuwansu suka fara harbe-harbe tare da ƙone-ƙonen gidaje da dama. Solomon ya ƙara da cewa mutane 27 ne suka mutu, yayin da dama suka jikkata, inda aka kai gawarwakinsu asibiti daban-daban na jihar. Bayan wannan harin ƙungiyar Fulani ta MACBAN ta bakin shugabanta na jihar Ibrahim Babayo ya nesanta 'ya'yan ƙungiyar daga kai harin. Ya ce babu ƙanshin gaskiya a cikin zargin, inda ya buƙaci mutane da su watsi da shi. Husna Ahmad, Matashiya TV.
Hukumar bayar da agaji a jihar Benue, SEMA, ta ce mutane 107 a halin yanzu na ci gaba da karɓar kulawa a asibitocin jihar. Mutane 107 dai su ne waɗanda aka jikkata a harin Yelwata a ƙaramar hukumar Guma, wanda ya faru ranar 13 ga watan Yuni da ya gabata. Babban sakataren dindindin na hukumar a jihar, James Lofo, shi ne ya bayyana haka a jiya Talata yayin ganawarsa da manema labarai a garin Makurdi, babban birnin jihar, tare da takwarorinsa na jihohin Nasarawa da Filato. Sakataren ya kuma yi alawadai da hare-haren, yana mai bayyana kisan gillar da aka yi a matsayin rashin imani da tausayi. Haka kazalika ya kuma ce, wato sakataren ya kuma bayyana hakan ne a ziyarar da takwarorinsa na jihohin Nasarawa da Filato suka kai masa domin jajantawa tare da samar da hanyoyin da za su ba da, wato za su haɗa kai domin kawo ƙarshen hare-haren 'yan bindiga a yankin Arewa ta Tsakiya. Idan za a iya tunawa dai, harin Yelwata ya ɗauki hankali, wanda aka hallaka mutane sama da 100 a jihar ta Benue. Batun da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarni domin gaggawar kamo mutanen da ke da hannu a ciki. To da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran ranar na daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir da kuma Husna Ahmad. Ni da na karanto, Abubakar Murtala Ibrahim, nake cewa mu wuni lafiya.